أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan haɗuwa a daidai wannan lokaci mai girma mai tarin albarka. Wanda a daidai wannan lokacin muna ɗauke muku da sirri, sirrin sirri. Alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan asiri ne muka zo muku da shi mujarrabi game da warware asiri, game da ɓaɓɓalla asiri, game da warware asiri, harkokinka su yi tafiya yanda kake so. Bi'iznillahi, alfarman Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala Allah harkokinka sun tsaya ba ka san me ya tsaye da su ba, yana da kyau ka yi bincike, ka tabbatar da me ya tsaye da su kafin ka aikata sirri. Amma wannan sirrin in dai jifa ne ya yi maka yawa a ciki, jifan ya ƙulle maka harkoki ko kuma jifan ya sa mijinki ya tsane ki, baya ma kusantar ki, ko kuma bai ma damu da ke ba, da ya kusance ki da bai kusance ki ba ma duk uwar ubansu ɗaya. To in dai aka aikata wannan sirri za a samu lafiya da izinin Ubangiji, komai zai warware. Wannan sirri ne na ganyen tumfafiya da ake samu guda 81, guda 82. Wannan sirri da kuke gani ‘yan uwa na ganyen tumfafiya, sirri ne na warware asiri, kuma sirri ne na farin jini, sirri ne kuma na samun jama'a. Yanda kuke ganin shi da izinin Ubangiji, in dai an samu ganyen tumfafiyan nan guda 82, insha Allahu, kowanne za a rubuta ayar Yasin a jiki, ayar Yasin, ƙafa biyu, aya biyu za a rubuta na Yasin. Kaga an rubuta Yasin ƙafa ɗaya kenan. Guda 41, aya 82. Kowane aya ɗaya za a rubuta a kan ganye ɗaya. Ayan Yasin 82, ganye ma guda 82. To insha Allahu sai ku nemi turaren zuhurum, a nemi turaren zuhurum, sai a samu turaren alƙausa, a turaren wannan bukur Yusufa da bukur Maryam, sai a haɗa su guri ɗaya, a haɗa da turaren zuhurum, sai a dama shi wannan ganye da ya bushe ka daka shi, sai a gauraya shi guri ɗaya. In aka gauraya sa aka juye mar wannan turaruka aka yamutsa shi aka gauraya shi, sai a baza shi ya sha iska. To wallahi in dai aka danƙa aka baka kai hayaƙi da shi, wallahi, wallahi sai ka ga abin mamaki. Kuma wannan aiki ana yin sa ne ran da za ka tabbatar ka yi wannan rubutu, ka tabbatar da azumi a bakinka. Ran da za a yi wannan rubutun a ayoyin Yasin a jikin wannan ganyen tumfafiya. In dai ka tabbatar ka yi azumi a bakinka, kuma ba a son a yi shi a cikin mutane ƙwarai da gaske. To insha Allahu in dai asiri ne ya shiga tsakaninki da mijinki ko wata ko wani ya raba ku, in dai so kike hankalin ya dawo jikinsa, hankalinsa ya karkato zuwa gare ki, komai ya lalace, duk abin da aka yi muku ma ya tarwatse. To in aka aikata wannan sirri za a samu ijaba mai ƙarfin gaske. Turaren zuhurum da turaren bukur Yusufa da bukur Maryam sai a haɗa su guri ɗaya a gauraya. To in dai farin jini ne, haska taro da kwarjini, ayya, ayya an gama. Kuma ko da mutum zai yana buƙata in ba zai iya haɗawa ba, amma son so ka haɗa da kanka. Amma in baka samu hakan ba, mu muna da shi da muke haɗawa, muna aika wa mutane gari gari suna biyan mu. Saboda mu har ga Allah wanda muke haɗawa harka ce ta gaskiya, sayarwa muke yi ƙwarai da gaske. To mu ma ba wai a kyauta muke haɗawa ba. Wannan dai wanda ka ji a social media in dai da yiwuwa ka ga ya zo har kan gadonka ba tare da ka sha wahala ba, yana da kyau ka haɗa in za ka iya. In ko ba ka iya ba yana da kyau, ka neme mu insha Allahu ka biya mu, za mu sayar maka insha Allahu. Muna da shi hawa hawa, akwai na 10,000, akwai na 5,000. Ko a wane gari kake kuma ko a wata ƙasa kake zai iya samun ka insha Allahu. Don haka 'yan uwa a ci gaba da ibɗalis sihiri. Wannan aiki ne na warware asiri gaskiya. In dai asiri ne ko harkokinka ne suka dagule ka rasa yanda za ka yi, to a aikata wannan sirri insha Allahu za ka ga abin mamaki, mamako za ka ga abin mamaki, za ka ga ƙudurar Ubangiji. Saboda wani abubuwan ba ka san me yake faruwa ba kuma ka ga harkoki sun tsaya. To Allah dai ya ba mu.